Ga muka hili, bonjour.
Le chef de l'État qui vient de faire son entrée salue le personnel administratif et technique de l'hôpital général de référence venu lui rendre honneur. À présent, le chef de l'État salue à la tribune officielle les invités, aussi les invités du côté également de la chefferie traditionnelle, des cadres et agents du ministère de la Santé publique.
Bonjour. Ga muka hili, bonjour.
Le chef de l'État a été accueilli.
A yau Lahadi 4 ga watan Agusta na shekarar 2025, Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranci wani biki a babban likitan nan ta babban birnin Niamey wadda aka fi sani da likita Hopital Reference. Wannan ziyara dai ta ba da damar shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya aza tubali na farko na gina wani sashe wanda ke kula da dukkanin jikin mutum. Za a yi wannan gina ne a cikin babban asibiti da ke babban birnin Niamey. Za a gina wani sashe ne wanda za a riƙa iskanan jikin mutum duka a gano duk wata rashin lafiya da yake da ita a cikin jikinsa. Kamar da labarai suka tabbatar, ƙasar Nijar ce za ta kasance ƙasa ta farko a yankin ƙasashen Afirka ta Yamma wanda za su gudanar da wannan sabon tsari. An tabbatar da cewa ƙasar Nijar ce za ta zama ƙasa ta farko idan aka kammala wannan aiki, inda za ta riƙa gano cutar daji ta hanyar likitanci da waɗannan sabbin na'urori da ake shirin gudanarwa a cikin ƙasar Nijar. Cutar daji dai wata cuta ce wadda mummunar cuta ce, kowa ya san wannan mummunar cuta. An tabbatar da cewa idan aka kammala wannan aiki ta hanyar likitanci a cikin ƙasashen Afirka na Yamma, ƙasar Nijar ce za ta zama ƙasa ta farko da za ta riƙa gano wannan cutar daji wadda aka fi sani da kansa. Wannan babban ci gaba ya fito ne daga cikin alƙawuran da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ma al'ummar ƙasar Nijar na inganta harkar lafiya. Wannan hangen nesan na zuwa ne bayan tsare-tsaren ceto ƙasa da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake shirye-shiryen gudanarwa, inda ya ce ba zai bar fannin lafiya a baya ba. A cikin jawabin shi ma wanda ya gudanar a jiya a wajen sallar Throughout, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi alƙawalin cewa za a inganta harkar lafiya kamar yadda kuka ji a cikin wannan bayanin wanda shugaban ƙasan ya yi. Manyan likitoci a duniya dai sun tabbatar da cewa na'urar TEP scan na da matuƙar mahimmanci a fannin gano cutar daji a manya-manyan likitoci na duniya da ake amfani da su. An tabbatar da cewa wannan babban na'ura tana saurin gano kumburin jikin mutum idan yana ɗauke da wannan cuta, kuma tana gano jikin mutum idan yana karɓan maganin da ake masa, idan maganin yana yi. Akasin irin manya-manyan likitoci na duniya da su ne suke amfani wajen gano cutar kansa, ko kuma idan an ɗora mutum akan magani, idan maganin yana mashi amfani. Ka aje a baka magani amma kuma maganin baya aiki, to wannan babbar top scan an ce za ta riƙa gano idan maganin da ake baka yana maka amfani a jiki, wannan babba na'urar za ta gane. Manyan masana sun tabbatar da cewa wannan na'ura za ta taimaka sosai wajen kula da lafiyar al'ummar ƙasar Nijar da ma manya-manyan maƙwabtan ƙasashenmu wanda suka haɗa da kamar ƙasashen Mali, Burkina Faso, domin wannan na'ura ita ce za ta zama ta farko a cikin ƙasashen Afirka na Yamma wadda ake shirin kafawa a cikin babban birnin Niamey a babban likitan nan mai suna Hopital de Reference. Wannan biki ya samu halartar manya-manyan jami'ai daga cikin ƙasar Nijar wanda suka haɗa daga Firayim Minista Ali Lamine Zeine, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, ministan lafiya da kuma saura-sauran manya-manyan makarrabai na gwamnatin CNSP kamar yadda aka tabbatar.